Rahotonmu na mako. Jama'a, assalamu alaikum. Ya ƙaunar Nurul Anwaru, wato annabin tsira, annabin ƙasaita, sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da ganin girmansa, amin summa amin. Barkanmu da ƙara maramtar juna ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na rahotonmu na mako, sati na 18, wanda muke ƙoƙarin kawo muku labarai da rahotanni ta cikinsa, amma waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ga kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kamar haka. An zaɓi sabon shugaba na Jama'atu Media and Publication na ƙasa. An samu ƙarin nasarori da ci gaba a ɓangaren 'yan saƙi. Baba Sharif Sani Jambulo ya jagoranci zaman mitin a garin Azare. Wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su kenan, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan wanda Nazifi Nasiri Ɗanbatta ke shiryawa da kuma tsarawa. Umar Abubakar Binuwe yake sanya idanu a cikin shirin. Abubakar na ɗaka Kabo zan karanto. A wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Rabiul Sani, shekara ta 1447, daidai da 28 ga watan Septemba 2025. An zaɓi sabon shugaban Jama'atu Media and Publication na ƙasa baki ɗaya. An tabbatar da wannan sabon shugabanci yayin National Meeting na Media wanda aka gabatar ranar 11 ga watan Septemba 2025 a garin Kano. Wanda aka zaɓa shine Umar Abubakar Garba Benue, bayan kammala wa'adin tsohon shugaban, wato Muhammad Sidi. Kuma a wajen zaman mitin ɗin an karrama wasu daga members na media da kyaututtuka. Taron ya samu halartar shugabannin media na Jama'atu na jihohi Kano, Kaduna, Katsina, Bauchi, Gombe, Sokoto, Niger, Abuja da dai sauransu. Ɓangaren masu ba da kulawar lafiya a matakin farko na Jama'atu, wato 'yan medical, sun bayyana irin ci gaba da kuma nasarorin da suka ƙara samu, musamman a taron Ayyamu da ya gabata. Wannan bayani ya fito daga bakin mataimakin shugaban 'yan medical na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Ahmad Abubakar Jarkobo, lokacin da yake tattaunawa da wakilinmu Sani Sunusi Azare.
Lallai an samu cigaba mai yawa a wannan shekaran wanda shugabanmu sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500. Mun gudanar da tarukan Ayyamul Muhammadiyya lafiya, an watse kuma lafiya. Shirye-shiryen da muka yi, alhamdulillah, mun cimma abubuwa da yawa na cigaba. Kaɗan daga cikin abin da muka cimma shine mun samu an samu ID card. ID card wanda muka zama kamar zai zama permanent ID card wanda zai zama akalla shekara 3 yana aiki. Wannan ID card kuma isa digital ID card. Digital ID card ne wanda yana da har QR code wanda za a iya scanning saboda a yi confirming na mutum. Mutum bai sai forgery na ID card namu ba. Wannan ci gaba ne sosai. Members namu sun fi mutum 60 da wani abu sun samu sun yi, alhamdulillah. Sannan an samu yin anko na medical team namu, wanda dai still a ƙanƙanin lokaci aka samu aka yi shi, amma wasu ba su samu sun yi shi saboda ƙarancin lokaci, amma alhamdulillah da yawa an samu an yi. Wannan ma ci gaba ne. Sannan kuma an samu halartar members namu daga jihohi daban-daban. Daga nan Kano yau an samu wani daga Kaduna ya zo, sannan kuma an samu mutane daga Niger, daga Yobe, mutanen Maiduguri, mutanen Lafiya, mutanen Suleja da Abuja. Alhamdulillah, wannan kaɗan daga cikin cigaba da aka samu kenan, kuma haɗin kai a wannan shekaran. Allah ya kara musu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a ƙarshe ya ƙara bayyana hanyar da duk mai sha'awar shiga wannan ɓangare zai bi domin shi ma ya ba da gudunmawa.
Kamar da muka yi magana a baya, wanda ke son shiga cikin medical team, ƙofa buɗe take. Idan mutum student ne na harkar lafiya, abin ya zo da sauƙi. Za mu gaya masa tsare mu ne kawai, sannan mu sashi cikin group, sai mu dinga yin meeting da shi, mu dinga nuna mishi hanyoyin da muke yi, sannan shi ma ya ɗauki wannan hanyar insha Allah. Idan kuma mutum shi ba student ko kuma ba harkar lafiya yake ba, za mu sashi hanyar, sannan kuma mu fara koya mishi daga basic level insha Allah. To wannan shine taƙaice na mutum ya so shi cikin muke na medical team, zai iya tuntuɓa na ko kuma tuntuɓi executives namu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga kuma lambar da za a kira kamar haka: 08032640476. Sai kuma ɓangaren saƙi, inda shi ma an samu ƙarin ci gaba da nasarori a ɓangaren kafin taron Ayyamul Muhammadiyya da kuma bayan taron na wannan shekara ta 1447 2025. Mun samu wannan bayani daga bakin wakilin shugaban saƙi na ƙasa baki ɗaya.
wato Malam Jafar, lokacin da suke tattaunawa da wakilinmu Abubakar Aliyu Abubakar.
Alhamdulillah, kamar da ka san ita a rayuwa dole akwai abu da za ka yi ka samu nasarori, akwai abu kuma da za a yi sai an sami ƙalubale. Haka ne. To alhamdulillah, gaskiya uwa a harkar da aka yi ta taron ayyamu ta Takuta ha, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya bisa nasarorin da muka samu sosai, saboda lawar rasuli gurin da ake muke yawan samun matsala duk shekara. Gaskiya mutanen mu sun yi ƙoƙari sosai, da kuma sauran jami'an tsaro namu na yan gad da kuma duka wanda suka zo jami'an tsaro wanda muka sani a suka yi aiki a fili, masu uniform da kuma wanda ba masu uniform ba, wajen cimma nasarar aiki da kuma tafiya zagayen Takuta ha da aka yi aka dawo. Alhamdulillahi, duka bangarori na jama'atu ba abin da za mu ce da su, sun ba mu haɗin kai, kama da shauran abokanmu yan gat zuwa ku yan media, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya yaba mu da annabi, Allah ya saka da alkhairi. Ku yan media, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya yaba mu da annabi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. To yana daga cikin nasarorin da muka samu, an yi taro lafiya, ba a ce gashi wata matsaloli sun zo sun afku ba. Kaga wannan ma nasara ce, muna kuma godiya ga Allah. Sannan wannan kuma maganar dawo daga da dawo mu dai ba a wadda ke ba mu koma yanayin wannan ba, sai dai wannan satin muke so za mu dora daga inda muka tsaya na ci gaba da hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shirye-shirye da ci gaba da tafi da lamari da shiga lungu da sako na jan hankalin yan uwa wajen su fito mi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji dan taƙaice abin da muka wannan dai. Na gode, Allah ya ba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bayanin wakilin shugaban saƙi kenan, Malam Jafar. Kafin shirin namu ya ci gaba, ku saurari wannan saƙon daga bakin Imamu Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo rahimahullah.
Zullubbi wal albabi, santar kudura, markazul imani na gaske, jakadan Allah, kai kadai jarumi, lidan annaba da manzanni na gaske da babu kokonto a cikin sha'aninka. Duk wanda ya jarraba ka ya san mujarrabin kake. Dan Abdu, ba a jarraba ka ba an ji kunya. Jikon kudura, ba a shaka ba ba a warke ba. Muhammadu Rasulullahi. Eh, kambun izza, wanda ya saka ka ya buga ban tsoro. Mai tauraruwar isa, ka ɗaukaka, ka ɗaukakar, taurarin ka haka suke. Ka faɗa an faɗa ku, ka nuna kuma an nunu. Inda ka so haka Allah yake maka.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ci gaba. Jama'atu Media and Publication tana wani shiri na fito da sabbin tsare-tsare da kuma hanyoyi sabbi kuma masu sauƙi wanda za ta sauwaƙa wa al'umma wajen samun duk wasu abubuwa da suke nema na videos da audio na karatuttukan Baba Sharif Sani Jambulo da mahalifofinsa, sannan da kasidun sha'iran Jama'atu baki ɗaya. Ana ta shirye-shirye wajen samar da hanyoyin masu sauƙi domin ganin an daina shan wuya wajen neman karatun Baba Sidi da kasidun sha'irai. Wannan aiki ya fito daga ofis ɗin shugaban sashin shirye-shirye na Jama'atu Media and Publication, wato Program Organizer Real Ibrahim Nasiru Gombe, da kuma sauran abokan aikinsa. Muna fatan Allah ya shige musu gaba kuma ya taimake su ya cika musu wannan buri, amin. Baba Sidi ya jagoranci zaman tattaunawa mitin na Jama'atu a garin Azare da ke jihar Bauchi. Baba Sidi shine da kansa ya kai ziyara domin tattaunawa akan yadda wannan lamari zai ƙara samun ci gaba da kuma haɗa kan al'umman masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an gabatar da wannan zama ranar Larabar da ta gabata a ƙofar gidan marigayi Malam Abdullahi Azare. Yanzu kuma sai ɓangaren mu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, anfiq ya ibn Adam unfiq alayka, ka ciyar ya kai dan Adam, zan ciyar da kai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Ma'anar wannan hadisi, Allah madaukakin sarki yana faɗa a hadisul kudusi cewa ka ciyar ya kai dan Annabi Adam, ni ma zan ciyar da kai. Idan mutum ya ciyar, to Allah zai ciyar da shi. Duk da cewa irin ciyarwar bawa ba irin ciyarwar Allah ba ce. Shi a ayar Qur'ani Allah yana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ka ciyar da mutum ɗaya, to Allah zai turo ma da arziki ninkin wannan abin da ka ciyar.
Ninkin abin da ka ciyar. Shi ya saka daga wannan ma'ana ta wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa, ko kuma suke binciko yadda reality, wato tabbataccen abin da yake faruwa, duk gidan da ake ciyarwa zaka ga wannan gidan ba a talauci, saboda sun ciyar, wanda yake da wadata ya ciyar da su. Allah kenan. Sun ba da kaɗan, Allah kuma ya ba su da yawa. Eh, haka suka faɗa, suka ce a tarihin annabawa, gidajen duk da Allah yake turo annabawa, zaka tarar kafin a turo annabawan suna da ɗabi'ar ciyarwa. Haka har yanzu a cikin garuruwanmu na Afirka ko na Najeriya ko na Kano, duk gidan da kaga wani hamshakin malami, to zaka ga gidan da wato kaga madaukakan mutane a gidan, zaka ga gida ne na masu ciyarwa. Sai Allah ya gyara gidan, sai fito da mutanen kirki a gida. Haka idan ana ciyarwa sai kaga arzikin gida ya bunƙasa. Shine suka ce mafi yawan gidajen da ake da arziki a yanzu, zaka ga gidaje ne da ake da tintintini suna ciyarwa. Kuma irin ciyarwan nan, ka ciyar da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka ciyar da naka da wanda ba naka ba, kowa naka ne. Ana ciyar da ilimi. In kana da ilimi ka bayar, in kana da kuɗi ka bayar, idan kana da alfarma ka bayar, idan kana da wata fasaha ka bayar, in kana da duk abin da Allah ya baka, ko sana'a ce ka iya ka koya wa wani, to Allah zai buɗa maka hasken fahimtar wata sana'ar. Eh, zai wuya ka taimaki mutum ka zauna a haka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan magana hadisi ne kudusi, wato hadisin da ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Rabbul Izzati Zul Jalali wal Ikram. Allah ya sanya mu daga cikin masu ciyarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayyadi, muna godiya.
Masu ciyarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayyadi, muna godiya, Allah ya maimaita Madina, amin. Sai kuma ɓangaren shirin na ƙarshe, wato karanto wasu daga saƙonnin da kuke turo mana, wanda Sani Sunusa Azare zai karanto.
Assalamu alaikum yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku saurari sakonnin fatan alkhairi tare da ni Sani Sunusi Azare. Sakonmu na farko ya fito daga hannun Sharif Adamu, sarkin shari'a na Jama'atu Ahbabu na jihar Yobe. Ya mana fatan alkhairi da fatan tabbata cikin wannan zarafi na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ƙarin sakonnin fatan alkhairi daga Saminu Rabiu Saminaka da Autan Auta Warwada da Babawa Nasidi da kuma ƙanin mai sarari Bi'ir Zamzam da Nazif Riga Fada, sai kuma Umar na ma'aiki Albishirawa. Mun ga sakonninku kuma muna godiya da fatan Allah tabbatar da mu cikin wannan zarafi, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A gaida ɗan mutanen Azare. Kuma masu son faɗin ra'ayinsu ko fatan alkhairi, za ku iya turowa kan wannan lambar kamar haka: 09034012288. Idan kuka turo za mu karanta a cikin shirin insha Allahu. Anan kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, wanda yake zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication, ɓangaren Bloggers Department da kuma National Reporters. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya wanda aka ji muryoyinsu da ma waɗanda ba a ji ba, Nazifi Nasiri Dan Batta shine yake shiryawa da kuma tsara shirin kamar yadda kuka ji shi, bisa kulawar Umar Abubakar Benue, shugaban Jama'atu Media na ƙasa. Abubakar na da Kabo da na karanto labaran nake cewa ma'assalam. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba da ganin girmansa, amin summa amin.